Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku da cikin wannan shiri na Ibada a Aikace. Shirin Ibada a Aikace shiri ne da hukumar gidan rediyo Nasara ta ɗauki nauyin kawo muku. Da cikin shirin ne muke karɓar bakuncin shugaban majalisar limamai ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata, wato Imam Muhammad Nasir Adam, inda muke tattaunawa da shi ta cikin littafin nan mai girma na Ahlari. A karamakallahu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wa man ra'a fi manamihi.
Yace wa man ra'a fi manamihi, wanda ya gani a cikin mafarkinsa, ma'ana mutum ya yi mafarki, abin da ya gani a mafarkin ka annahu yujami'u, kamar yana saduwa da mace, haka ya gani a cikin mafarki. Na'am.
Walam yakhruj minhu al
Walam yakhruj minhu maniyun, sai zama mani bai fito daga wajensa ba. To kuma har yawa yi gari ya ga babu shi, babu a wandansa, babu a jikinsa, to me hukunci?
Fala shay'a alayhi.
To ba komai a kansa dangane da ainihin wato yayi wanka. Wanka bai ɓaci ba idan haka ta faru. Kuma idan haka ta faru a cikin azumi, mutum yana azumi na Ramadana ko kuma ba na Ramadana ba, sai ya yi mafarki yana saduwa da mace, to azuminsa bai ɓaci ba. Ko da ya ga wani abu ya fito wajen, ma'ana misali mani ya fito masa da azumi, to babu abin da zai yi sai kawai ya je ya wanka, azuminsa bai ɓaci ba. To kaga nan hukunci guda biyu na faɗa. Idan mutum ya yi mafarki yana kusantar mace, to sai ya zama bai ga komai ba, to nan falashe ale, ba komai, ma'ana ba sai ya yi wanka ba. To idan da azumi ne ya yi mafarkin irin hakan, to ko da mani ya fito bai ɓata masa azuminsa ba, wanka kawai zai yi ya ci gaba da azuminsa, ko da da rana ne. Yawwa, to shine.
Wa man wajada fi sawbihi maniyyan.
To wannan magana ta kwanta. Wa man wajada fi saubihi maniyan yabisan, wanda ya samu maniyan mani yabisan busasshe, fi saubihi a suturarsa, ma'ana a wandansa ko kuma a taguwarsa ko dai a mayafinsa, sai ya gan shi bai san da shi ba. La ya dari mata asabahu, sai zama bai san yaushe wannan abin ya same shi ba. To me hukunci ya zai yi?
Iktasala.
Igtasala, sai ya wanka, wa a'ada, ya mayar da ma salla, abin da ya yi sallah, min akhir naumatin namaha fihi, baccin da ya yi na ƙarshe. To in ya yi sallah sai ya rama wannan sallah. To shine, shikenan an zauna lafiya. Na'am.
Faslun.
Faslun, rabewa insha Allahu.
Fara'idul ghusli.
Fara'idul gusuli, wannan babu jai mana bayani akan farilla ta wanka.
Anniyatu inda shuru'i.
To farillan wanka, wato kullum kamar yadda nake tuna mana, su faƙihai aiki suka yi wa musulunci ta inda suka zo suka bayyana wannan farilla ce, wannan sunna ce, wannan mustahabbi ne. Jan aiki suka yi kowane abu. Alkur'ani, kamar yadda nake tunatar da mu cewa Alkur'ani da hadisin Annabi kamar crude oil ne, gurɓataccen mai. Ai kaga idan ba ka da na'ura, ba ka da injina na tacewa, ai kaga ba za ka iya amfana da shi ba, sai dai ka sayar, ka sai da crude oil ɗin in dai baka da masana'anta. To haka yake idan ba ka da ala, ma'ana fannoni na usulu, fannoni na arabiya, fannoni na adab, fannoni na wato maqasid shari'a, ga sunan dai waɗanda da su ne ake tarawa. In sun haɗu, to kowace aya sai a duba a ga me za a iya fitowa da ita daga ciki, me za a fito da shi daga ciki, dan akwai shi a ciki.
Hadisin manzon Allah me za a iya fitowa da shi a ciki? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dangane da maganarsa yake cewa utitu majami'al kalim, an bani kalmomi waɗanda komai na cikinsu, shine majami'ul kalim. Ma'ana hadisin manzon Allah ba wanda zai ce ga ƙarshen abin da ake nufi da shi, sai dai a iya fahimtar kaza, a iya fahimtar kaza, a iya fahimtar kaza, gwargwadon abin da Allah ya buɗa wa mutum na fahimta da kuma alolin da yake da su. To saboda haka wannan shine abin da su malamai faƙihai suka yi. To farillai na wanka, na farko ya ce arba'atun, guda huɗu ne farillar wanka. In ka ji an ce farilla, wani abu ne wanda wato yake da matuƙar muhimmanci. Wasu lokatai idan aka rasa shi to abun ba zai yiwu ba. Kamar misalin a ce kaza farilla ne a sallah, to idan ba a yi shi ba sallah babu ita. Kamar misalin a ce niyya, mutum ya manta bai yi niyya ba a sallah, akwai sallah? Kaga babu sallah. Ko kuma a'a, bai karanta Fatiha ba, kaga babu sallah. To wannan shine misalin abin da za mu fahimta na me? Na farilla. In kaji an ce farilla, wani abu ne da yake da muhimmanci, muhimmancinsa ya kai in ba a yi shi ba to duk harkar rugujewa za ta yi. To amma a nan a su faƙihai sun raba abin wajen aikin haji, wato rukuni ake cewa farilla, rukuni. Wajibabbu kuma su ne suke kamar matsayin sunna. Yawwa, to wannan saboda kowane mai fanni yana da language, ma'ana kowane mai fanni yana da harshe da yake magana da harshensa da shi. Kowace ɗa'ifa tana da tsari wanda yake ya shafe ta nata ne. To shi yasa a nan farillan wanka ya ce guda huɗu ne. Aha, me na farko? Anniyatu, yin niyya. Mutum ya yi niyya wannan wanka da za a yi, wato ba wanka ba ne, wannan wanka da mutum zai yi ba wanka ba ne na ruwan sanyi, ma'ana ba wanka ba ne na jin zafi, wanka ne na ibada. Kuma dama na riga na tuna mana cewa ita shari'ar musulunci a wanka a wajenta tsafta ne da kuma tsarki. Yawwa, to shine. To an niyyatu niyya, ita kuma niyya mahalluha alqalbu, wato a zuci ake yin niyya. Idan ka ƙudurce zan yi kaza, shikenan yayi. Amma idan misali ka lafazta kamar yadda wasu malamai suke cewa, to wannan shikenan, babu wani abu a kai. Ka lafazta niyya, ka ce na waitu gusulal janabati, wannan babu wani abu a kai. Yawwa, amma ba lalle ba ne sai ka lafazta. Amma in ka lafazta din babu komai, saboda babu nassin da ya ce in an lafazta niyya an yi kuskure ko ba a yi daidai ba. Yawwa, to an niyyatu niyya ta me? Ta wannan wankan da za ka yi. Kuma kada mu manta, wato kullum wanka na ibada duk yawan shi, sawa'un na farilla ne, na sunna ne, na mustahabbi ne, to wannan wankan tsarinsa ɗaya ne, amma abin da yake raba su kawai shine niyya. Amma yadda za a yi wankan juma'a haka za a yi wankan janaba, yadda za a yi wankan janaba haka za a yi wankan tafiya idi. Na'am. Anniyatu niyya inda shuru'i, yayin da za a soma wankan, ba kafin a soma ba, a'a, lokacin da za a soma, ma'ana lokacin da mutum yana ainihin wato ban ɗaki, ga ruwa ko a bokiti, ko kuma ga ruwa zai saki shaya, ko kuma to wannan shine a lokacin za a yi. Amma a nan mu gane, a wajen shari'a bata yadda ka cika bahu da ruwa ka ce za ka shiga kai wankan janaba ba. A'a, ba a yadda da wannan ba. Sai dai ɗayan abin da na faɗa, ko ka yi amfani da shaya, kana zuwa kana wankewa ruwan yana zubewa ƙasa, dama an yi hanyar da zai biya tafi kwata, ko kuma da bokiti kana zubawa kana cuɗawa, shi ma ruwan da inda zai tafi ƙasa. Amma ka cika baho ka shiga kai wankan janaba ko na haila ko na biki bai halitta ba. To ai in wannan ai an yi wato ƙazanta kenan, ƙazanta ce za ka wanke, kuma da kana wankewa sai kake ɗauka kake ƙara shaɓa wa kanka. Kaga me aka yi kenan?
To saboda haka baya halatta. Yawwa, sai dai idan a aje bokiti a cikin bahon ana wanka yana zirarewa, amma a cika baho a yi wanka da shi, wannan malamai suka ce baya halatta. Amma kuma a nan mu lura da kyau, idan ka samu katon kududdufi ka je ka yi wanka, ka yi niyya, ka shiga, ka cuɗa jikinka ka fito, wankan yayi. Ko kuma kogi, duk a iya yin haka. Yawwa. To niyya yayin da za a soma, shikenan ka rufe, in ban ɗaki ne ka rufe ɗaki, shikenan ga ruwa, to za ka yi wankan, to sai ka yi niyya. Walfauru, da kuma yin abin wato cikin hanzari. Maganan ta fito? Da yin abin cikin hanzari, domin alfauru gaugautawa, kada ka ɗauka kawai wani in ka bar shi alfauru gaggauta sai je kawai fatal fatal yanzu ba, to ai an ce alfauru, ai an ce alfauru. A'a, alfauru yin wankewar a natse. Abin da ya sa malamai suka zaɓi wannan kalmar ta alfauru, saboda kada mutum ya shiga wanka kuma ya shiga wani shirmaci, sai ya wanke wannan gaba ya je ya kama wani aiki, kana ya zo ya wanke wannan gaba. To ai kaga a nan an samu shigar da wani aiki a cikin wani aiki. A'a, wal fauru wato da yin sa a tsanaki, kana gama wannan gaba sai wannan gabar, kana gama wannan gabar sai wannan gabar, kana gama wannan sai wannan, har ka gama wanka. To shine ma'anar alfauru. Na'am. Waddalku, da kuma cuɗawa. Idan mutum yana wanka na ibada, malamai musamman na mazhaba ta Imamuna Maliki suna ganin a cuɗa lalle ilalla ne, domin kuwa ka zuba ruwa kawai ba tare da ka cuɗa ba, to wannan ba lalle ba ne ya iya wanke ainihin gabar da kake wankewa. Amma wasu malamai suna ganin in ka zuba ɗin shikenan ta iya yiwuwa ka wanke. To amma wannan tunda ta iya yiwuwa ne har ga wasu malamai ma, Imamul Mazhabi ya ce a'a, wanka lalle ne a zuba ruwa a cuɗa, shine an wanke, saboda wankewa ake son a yi. Domin abin da ya sa Imamu na Maliki ya ce ta kulli sha'aratin janaba, wato ƙarƙashin kowane gashi to akwai janaba. To kaga ko tun da ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba, to ashe kaga lalle ne a ga cewa an cuɗa, in ba a cuɗa ba a wanke ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka yau kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda Abu Huraira ya ruwaito, ya ce inna tahta kulli sha'aratin janaba faghsilu sha'ara wanqul basharata. A ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba, saboda haka ku wanke wato gashi, wanqul basharata, ku tsaftace fata. To wannan kaga tun da ya zama haka, wannan ya baiwa su malaman mazhaba wato ƙwarin gwiwa cewa dole sai an cuɗa. Kuma akwai hadisi na Saidi Ali da yake cewa man taraka mawdi'a sha'ratin min janabatin lam yaghsilha fu'ila biha kaza wa kaza minan nar. Saidi Ali yake cewa ya ji manzo Allah ya ce wanda ya bar wani guri bai wanke ba, wani gashi bai wanke shi ba a cikin jikinsa, alhali yana da janaba, to Allah zai masa azaba kaza, azaba kaza a cikin wuta saboda rashin wanke wannan gurin. To saboda haka kaga su malaman mazhaba da suka ce addalku cuɗawa, to wannan yana da matuƙar muhimmanci mutum in zai wanke ya bi ya cuɗa. To saboda haka su malaman mazhaba suke cewa idan ma cuɗawar ba za ta yi wahala a wani guri, aka ce to ga shawara, idan kana da wata baiwa ka iya cewa ta cuɗa ka, a'a ko ma matarka za ta iya cuɗa ka, ko kuma a'a ka sa hankici ko kuma tawul kana zuba ruwan kana cuccuɗawa da shi, ko kuma ainihin wato igiya. Wannan za ka ga cewa a ce igiya kamar abu ne ba zai yiwu ba, to sai ga shi yanzu zamani an zo an yi irin sosan nan da yake fitowa daga maƙotanmu, za ga cewa ai igiya ce, saƙa ce ake yi. To su galiban malamai na fiƙihu Sukan yi wata magana sai ka ga abin nasu kamar ilhama ne, abu babu shi a zamaninsu, amma sai ka ga Allah ya haska masu sai su faɗa. Wanda Allah ya yi wa tsawon rayuwa sai ya ga ya ce, ah, to ai wannan magana da malam wani ce ya faɗa. To saboda haka malamai suka ce wajen da yake da wahala wajen wanka, to a iya sa a cuɗa. A nan abin da yasa ake maganar kuyanga ko macen aure, baya halatta mutum ya a ga tsiraicinsa, baya halitta wani ya ga tsiraicin wani, haramun ne a tsarin musulunci. Amma misali, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ma yake cewa illa ala azwajihim walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. To kaga wannan shi yasa suturta al'aura, ba maganar ma kusanta, a'a, suturta al'aura kawai. To wajibi ne mutum ya suturta al'aurarsa ga barin ganin kowa da kowa, amma banda matarsa da kuyangarsa. Wannan shari'a ta ce waɗanda suka yi haka to ba ababen zargi ba ne. To saboda haka malamai suka ce ake cewa kuyanga ko kuma baiwa. Kaga bawa kenan baya halitta, baya halitta kana da bawa ka ce zo ya shuɗa ka, to wannan baya halitta. Amma kuyanga ko matar mutum ko igiya ko hankici ko tawul ko wani abu dai wanda za a iya cewa ya yi, to a iya. To sai dai abin da ya wuyata, amma malaman fiqh sun yi ƙoƙari matuƙa cewa a kula, saboda waccan magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wacce sai dai Abu Huraira ya kawo, a kai matuƙa. Saboda haka suka ce to mai wanka ya kula da teɓa. Idan mutum yana da teɓa, lalle sai ya ɗaga fatar teɓan ya wawwanke. Dan kaga wasu mutane Allah ya yi suna da jiki, suna da teɓa, sai jikin har ya zamanto ya taru da yawa. Ko ta wuya za a ga wani yana da guru a wuyansa, to irin wannan sai an bi an wawwanke an cuccuɗa. Wani kuma za a ga cikinsa ne yake saukowa, wato ake da taiɓa, to wannan duka sai an bi an cuccuɗa. Hakanan suka ce a yi ƙoƙari a kula da kamar gwiwa, gwiwa ita ma a cuɗa ta, gwiwa ta hannu da ta ƙafa da ta yatsu, a kula da su da yawa. Hakanan a cibiya ita ma a ga cewa an kula da ita. Duk wani gurin da yake da wani rami ko kuma yake da wani faɗi a cikin jikin mutum, to ya kamata a kula wajen a tabbatar da cewa an wanke shi, an tsabtace shi. Wannan ba don komai ba sai don kaucewa wannan narko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kamar yadda hadisin Sayyidi Ali ya kawo cewa wanda bai wanke wani gashi a cikin jikinsa ba alhali yana da janaba, to Allah zai masa azaba ta kaza da kaza. To wannan shi yasa su malamai na fiqh suka ce to wajen cuɗawan lalle a kula da wannan. To kuma bayan wannan akwai abin da ya kamata a kula da shi wajen wankan janaba, wato zozon hanci. Zozon hanci, wato wannan abin shine almarinu, zozon hanci shi ma a kula da shi wajen cuɗawa. Hakanan akwai waɗanda nan nama su yake ɗan saukowa saboda shekaru sun soma tafiya, sai ka ga naman ya ɗan taru ya sauko haka na ido. To wannan shi ma an ce a kula da shi wajen wankewa da cuɗawa, a tabbatar da an wanke. To haka nan kunne, shi kuma kunne a nan ba shafa ake ba, a'a, wanke shi ake yi, saboda shafa ba za ta yi masa ba, sai an wanke shi, wato fatar kunne a wanke ciki a wanke waje. Amma ai kaga wajen alwala me aka ce? Wa masul uznaini aka ce, da shafar fatun kunnuwa. To amma wannan wankewa za a yi, yawwa, idan aka yi shafa ba ta yi ba. Saboda me? Saboda yana cikin jiki kuma so ake gaba ɗaya a abin nan. To a nan kuma wajen cuɗawa, malamai sun yi bayani suka ce mata, idan mace wato ta zo wajen wankan janaba, to idan ta yi kitso to sai ta lura kitson nan idan ta yi shi ne da gashinta, kamar misalin kaikainu ne ta yi, ma'ana kaikainu shine ɗaure-ɗaure, to wannan aka ce in ta zuba ruwa ta cuɗa ta cuɗa ba komai, ba sai ta kwanci kaikainun ba. Aka ce haka nan idan ɗaure-ɗauren da ta yi, kitson da ta yi da zare ta yi, to wannan shi ma kawai za ta zuba ruwa ta cuɗa ne, saboda ruwa zai iya shiga zare har ya kai an wanke gashi da shi. Sannan malamai suka ce idan kuma da rama ta yi, to wannan idan an tsuke tamau sai an kwance, domin ana ganin ruwa zai yi wahalar shiga a cikin rama in dai an tsuke tamau. Amma idan ba a tsuke tamau ba, to ana ganin ruwa zai iya shiga. Amma idan kitson da aka yi da roba ne, an yi kitso da roba, kaga ai suna wani kitso na roba, to wannan malamai suka ce kaulan wahidan sai an kwance kitson kana a yi wanka. To wannan duka saboda wancan hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta hata kulle sha'aratin janaba. Saboda haka ya zamanto lalle ilalla mata su lura da kyau wajen cewa idan za a yi wankan janaba, saboda su ne suke da gashi da yawa. Mu 'yan Afirka za a ga cewa ba mu da gashi da yawa. Laraba su ne suke da gashi da yawa da Turawa, amma mu nan mata suke da gashi. Saboda haka lalle mata su yi ƙoƙari wajen zuba ruwa da kuma cuccuɗawa ta yadda za a tabbatar da ruwa ya shiga ko'ina. To a nan nake so in ƙara tuni ga waɗanda an ce akwai wani kitso yana nan ana yi, ko wata kwalliya ana yin ta, wai in aka taɓa ruwa ta ɓaci. Subhanallahi, ya kamata 'ya'yan musulmi su dawo ga hanya mai kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala fa abin da ya faɗa gaskiya ne. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Haka Allah ya ce, Yahudu da Nasara ba sa gushewa suna yaƙar ku indirect har sai sun fitar da ku daga cikin addininku. Wani irin abu ne a ce wai ai kwalliya wacce in aka taɓa ruwa wai ta ɓaci? Kuma ka san wani abun rashin jin daɗi, kwalliyan nan fa kuɗi za a zuba tsugugu wanda da ajewa za a yi, in Allah ya yarda ango za su yi masa wata, ƙila yana cefane cikin kwanciyar hankali. To kuma babban illar duk ma ba maganar wannan ba, babbar illa wacce tafi illa shine a ce wai ba za a taɓa ruwa ba. To yanzu baiwar Allah, idan ajali ya zo a lokacin yaya, kina ganin haka yayi daidai? To tun farko kada a soma wannan abin. In aka yi ba a taɓa ruwa, sai ce ni musulma ce, ni musulma ce, saboda haka addini na na musulunci ya shar'anta man duk sallah in yi alwala. Saboda haka babu wani ado wanda za a yi man wanda sai na biya kuɗi wanda zai sa in saɓawa wa umarnin Ubangiji na. Duk adon da Allah ya man bai ishe ni ba, sai na ƙara da wani adon da zai kuma sa in saɓa wa Allah. To ina ganin wannan gaskiya mata su yi ƙoƙari, musamman waɗanda za su yi aure ko kuma waɗanda ma suke da auren, dan akan yi mace tana zaman zamanta ta je a yi mata wannan kwalliyar kuma ba alwala ba wanka, ko ma me ya faru. To yanzu wannan ina musulmi zai da wannan? Ina ci gaba a wannan? Ai kaga ci baya ne. Idan kafira ko anniya ko ba yahudiya ko ba nasariya ta yayi mata daidai, ita dama ina ta san wankan janaba? Wa ya sa ta wankan janaba? Ina ta san shi? Amma ke musulma ce, kina da jagora wanda Allah ya aiko, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma duk abin da zai zamanto rahama ne a tare da mu, manzon Allah ya gaya mana, ya nuna mana. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu bi sawun abin da manzon Allah ya ce mu yi, mu aikata. Duk abin da manzon Allah ya hana mu, mu yi ƙoƙari mu kauce masa. Saboda haka akwai buƙata ƙwarai mu rinka saurarar malamanmu, akwai buƙata ƙwarai mu rinka tambayar malamanmu. Dama a cikin wannan littafi malam ya yi bayanin cewa wala ya fa'alu fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Kada mukallafi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi a wajen wanka. To muna magana ne akan cuɗawa. To idan aka samu wani guri, duk da waɗannan bayanai da malamai suka bayyana, to da za a samu wani guri ya zamanto ba a iya cuɗawa ba, maganar ta fito? To a nan saboda hali na lalura, malamai suke cewa to in aka zuba ruwan yayi, in aka zuba ruwan yayi. Saboda me? Da kullun shari'a tana cewa ad-daruratu tubihul mahzuratu, tubihul mahzurati, wato ad-daruratu, darurori, Tubihu, ita darurar tana halatta almahzurati, wato abubuwan da aka hana. Ma'ana abin da malamai suke so su faɗa a nan shine, kullun shari'a idan ta ce kai a rufe ƙofar nan, to sai ta bar mutum ya zauna gurin da makulli. Ga ƙofa a rufe an kulle ta da makulli, amma akwai mutum a gurin mai budewa. Saboda me? Saboda koda akan samu mai lalura ya zo kwankwan, kai waye? Da Allah ni ne, wallahi ina da buƙata ne, wallahi a matsanaki, dan Allah a buɗe man. To kaga wanda ya zo da lalura, sai shari'a ta ce to menene lalurar ka? Wallahi kaza kaza ne, to shine nake son in zo a yi man bayani akai. Sai a buɗe, sai a ce to shigo, menene? Wallahi to ai ni gashi yanzu gashi an ce a cuccuɗa gaba ɗin nan, to ni wallahi tallahi idan na je sunkuyawa kafata wallahi ba zan iya sunkuyawa ba, to kuma ban samu gurin da zan zauna ba, to shine yanzu in na zuba ruwan ko na sa shaya ta rinka danda ta dinga wanke gurin, me ake ganin? Kafar kake ciwo, baka da lafiya ne? Wallahi ba na jin daɗi. To shine sai a ce to shikenan, to je ka, tun da halin lalura ne, ka zuzzuba, amma ka kula da kyau a jika wajen sosai, ya jika ya abin nan. Kaga wannan menene? Hali ne na lalura, amma ba za a ɗauka mutumin da yake da lafiya shikenan kawai ya aikata yadda yake so ba. To amma halin larura idan aka sa, to ai an ce ne ka samu kaza ko kaza ko, to baka da ko ɗaya, ga kuma lalura ta ai wankan ta kama. Kaga kenan sai ka zuba halin larura, ka zuba, ka zuba, ka zuba, ka zuba, shikenan Allah ya karɓa. Yawwa, to wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi yayin da muke wanka na ibada. Allah Ubangiji ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, iya abin da za mu iya kawo muku kenan ta cikin wannan shiri, sai Allah ya kai mu wani makon inda malam zai dora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban wannan gida na Nasara Rediyo, Injiniya Muhammad Inuwa Jika, sai shugaban sashen addinin Musulunci Yaya Bala Kabara, sai Imam Muhammad Nasir da muka gabatar da shirin tare da shi, ni Musa Yahaya Gyaranya nake cewa Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka saurara. Mu kasance lafiya.